Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawal a matsayin halastaccen ɗan takarar kujerar sanatan Yobe ta Arewa. Wata kotun ta sake yin umarnin garkame shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa a gidan gyaran hali na Kuje akan ƙin bin umarnin ta. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a kowace shekara akan samu kusan mutane miliyan 1.100 da ke kamuwa da cutar kansa a nahiyar Afirka. Adadin mutanen da suka rasu a Turkiyya ya ƙaru sakamakon girgizar ƙasar da aka yi a yau, inda adadin ya kai 1,498 kamar yadda hukumar kare afkuwar bala'i ta ƙasar ta bayyana. To ni ne Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna damar kallon mu a shafukan na sada zumunta Facebook, Twitter ko kuma YouTube da TikTok a SNN Hausa. Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da Sanata Ahmad Lawal a matsayin halastaccen ɗan takarar kujerar sanatan Yobe ta Arewa. Da yake yanke hukuncin, alƙalin kotun mai shari'a Centus Uweze ya ce Bashir Machina ya gaza gabatarwa babbar kotun tarayya da ke Damaturu hujjar baka ta zargin aikata magudi a zaɓen fitar da gwanin da ya sa ake gayyatar ɓangaren Ahmad Lawal zuwa kotun. Jam'iyyar APC ce dai ta ƙalubalanci Bashir Machina a matsayin ɗan takararta na kujerar sanatan Yobe ta Arewa, tana mai cewa Ahmad Lawal ta sani a matsayin halittaccen ɗan takara. To a dai sha'anin kotun a Najeriya, wata kotu ta sake yin umarnin garkame shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da hana yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC Abdulrashid Bawa a gidan gyaran hali na Kuje kan ƙin bin umarnin ta. Kotun ta umarci Sufeto Janar na 'yan sanda da ya tabbatar da kama Bawa tare da tsare shi a gidan gyaran hali nan da kwanaki 14 masu zuwa, har sai ya wanke kansa daga zargin da kotu ke yi masa. Da yake yanke hukuncin a Litinin ɗinnan, Justice R.O. Ayola na babbar kotun jihar Kogi ya amince da buƙatar da aka nema na garkame shugaban na EFCC saboda ƙin bin umarnin kotu. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta cimma nasara a aikin da take yi na gwajin na'urar tantance masu katin shaidar rijistar zaɓe a dukkanin jihohi 36 da babban birnin tarayyar Abuja. Shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce wannan aikin gwajin na'urar BVAS zai baiwa hukumar sa damar ganin inganci da nagartar aikin da BVAS ɗin zai yi idan an zo zaɓen watan Fabrairu da Maris na wannan shekara. Farfesa Mahmud Yakubu, wanda ya ziyarci wasu rumfunan zaɓen da aka yi tantancewar, ya ce hukumar sa bata samu rahoton kasawa, cikas ko tasgado daga ko ina ba. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce a kowace shekara akan samu kusan mutane miliyan 1.100 da ke kamuwa da cutar kansa a nahiyar Afirka, inda kusan mutane 700,000 ke mutuwa sakamakon cutar. Daraktar hukumar mai lura da ƙasashen Afirka Dr. Matshidiso Moeti ita ce ta bayyana haka ranar Lahadi a wani jawabi da ta gabatar a bikin ranar yaƙi da cutar ta duniya mai taken inganta hanyoyin yaƙi da cutar, mu haɗa muryoyinmu domin ɗaukar mataki. A Turkiya, adadin mutanen da suka rasu ya ƙaru sakamakon girgizar ƙasar da aka yi a yau, inda adadin ya kai 1,498 kamar yadda hukumar kare afkuwar bala'i ta ƙasar ta bayyana. Idan aka haɗa jimilla da na girgizar ƙasar da aka yi da asubahi da kuma wadda aka yi da hantsi, adadin ya kai 2,300 bayan an sake tabbatar da mutuwar mutum 810 a Siriya, kamar yadda kamfanin dillacin labarai na AP ya bayyana. Ƙasashe da dama a faɗin duniya dai suna ta jajantawa ƙasashen Turkiya da Siriya tare da yi masu tayin bayar da agaji. To ina ga iyakatar labaran kenan na wannan dare. A madadin dukkanin yan uwa abokan aiki, Ammar Wakili Shanunu nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.